Madalla Asma'u Sadiq Baby Nice tare da abokan aikin ki, sunana Khadija Rabi Indabawa, wadda nake kawo muku girke-girke, ko kuma in ce nake kawo muku waɗanda suke koya mana girke-girke ga baki ɗaya da ni da ku da ma dai masu sauraron namu. Duk da dai ita uwa ce, kuma ita ta ba da dama ta ce a riƙa koya muku wannan girke-girke duka dai domin a gudu tare a tsira tare. Wace ce baƙuwar tamu? Ni ma ban sani ba, sai ta gaya mana tare da ni da ku da masu sauraro. Ni dai sunana Khadija Rabi Indabawa, da ni za ku kasance da ni a cikin ɓangaren namu na tukunyar Indabawa. Eh, amma fa in ji Asma'u Sadiq Baby Nice, ni kuma na ce tukunyar Dala FM, da masu sauraro da ma amaranmu da muke da suna wannan wata mai albarka, wa'inda aka kai su dab da azumi da ma bayan azumin baki ɗaya. Kafin mu je ga bakuwar mu mai ta danno mana da shi wanda za mu ci yau idan an sha ruwa, Allah ya kai mu fa lokacin, amma bari mu je mu
Amjad Records.
Ki juyo ki kalle ni kin biyata.
To dama kallon ke cirin ɗimauta.
Tunani na ɗaya ne ki bani gata.
Mijina ni ma sai ka bani gata.
So ne farin cikin dukkanin duniya, musamman ka samu mata mai tarbiya kamar ke ta yanda kika shige zuciya.
Mijina.
Madalla, na ga bakuwar ta mu hanzari take a gabatar da ita. Ko abincin da ta kawo mana zai daddoke na baya? Kai, anya ko zai doke na bayan? Wane wane mutum ke neman fa kokon ba muka sha, amma dai ban san da me ka zo mana ba. Gobe ma ji menene da wane ka dai ba kori ta ce fa duk da dai na yabi girkin ta, ni har wani ma tukwici aka ban wanda ba zan faɗi tukwicin da na samu ba, amma idan mun fita daga studio ɗin nan zan dan bawa a maman Baisa wani abu ta kai wa ƴata ɗaya salalar da na samu, tunda ita na san koda na bata ba za ta karɓa ba. Baƙuwan mu, ki gabatar da sunanki.
To masu sauraro, Assalamu alaikum. Ni dai sunana Hafsat Abdullahi Ɗanladi.
Na'am, to malama Hafsa, me za ki koya mana da ni da masu sauraro?
To yau za mu kawo wa masu sauraro yadda ake yin yam balls da kuma lemon kankana.
Na'am, kika ce yan bos ko?
Yam balls.
Na'am, tam. Yan balls ne ko yan bos?
Yam balls, balls ne amma dai yawanci dai mutanen mu za a ce yam balls eh, amma ainihin faɗan yam balls ne saboda balls ne a ƙarshe, kuma kin ga lelaya shi ake yi kamar ƙwallo.
Na'am. An fi ce masa yan bos ko to? Na'am. To shikenan, mu bashi dai a wanda aka fi sabawa, yan bas. Yan bos.
To shikenan, duk yanda kika ce haka za a ɗauka.
Na'am.
To da farko mu fara da yam balls ɗin ko kuma mu fara da lemon?
A'a, a fara dai da abincin.
To shikenan.
Lemu ai ko da ruwa ka kora.
Da farko uwar gida za ta samu doyarta mai kyau, sai albasa, attaruhu, tafarnuwa, ya danganta uwar gida in tana cin tafarnuwa, sannan kuma za ta samu fulawa.
Na'am.
Wato fulawa wadda ake yin su cake. Amma na san uwar gida za ta yi tunanin cewar fulawa kuma, to dai za ta yanda ake amfani da fulawa in an zo yin wannan yam balls ɗin. Za kuma ta samu ƙwai, sai kuma kayan ɗanɗano. Da farko za ta fere doyarta, ta tafasa ta, bayan ta tafasa ta tayi laushi ta yi dahu, sai ta zo ta daka ta. In ta daka ta sai ta samu kwano, wato ɗan bowl ɗin nan, ta juye shi a ciki, sai ta samu attaruhunta da albasa da
To na ji kin ce ɗan bol, kwanon shi ma akwai ɗan bol?
Kwano haka mai ɗan zurfi.
Na'am, kamar kwanon sha kenan.
Yauwa, kamar kwanon sha ko kuma irin robobin da muke amfani da su a gida na yau da kullum, eh, masu kamar masu zurfi.
Na'am, masu kamar haka zurfi. Na'am.
Sai kuma ta samu attaruhunta da albasa da wannan tafarnuwan in tana so. Amma gaskiya in aka sa tafarnuwa har wani irin ƙanshi daban yake bayarwa. Saboda kin san ita ma tafarnuwa tana ba da tata gudunmawar a girki, amma ƴar kaɗan ake sawa.
Ƙanshi a na'am. Kuma masana ma suka ce tana ƙara lafiya.
Tana yawwa. To za ta wannan jajjaga kayan miyan nan nata, attaruhu, albasa da kuma tafarnuwa. Su ma sai ta zo ta sa su a gefe, sai ta haɗa wannan doyar tata da kuma kayan miyan da ta jajjaga. Sai kuma ta zo ta sa kayan ɗanɗanonta, ya danganta da irin wanda take so. Sai ta caccakuɗa ta caccakuɗa kowanne ya gaura. Sai ta zo ta rinƙa cuccura ta tana mulmula ta kamar yadda, tunda an ce mata wannan balls ɗin da to kamar yadda ball take za ta cuccura, ya danganta da girman Da take so. Bayan ta gama cuccura ta, garin fulawar ba a sa mata ruwa ko wani abu, yanda fulawar take.
Na'am. Na'am, to Hafsa, ba wai na dakatar da ke ba kafin mu je fulawa, tunda na ga abin nan za a fitar da ball ne da ake kamar yadda ball yake. Shin hannun nawa ko da ban wanke shi ba kuma ba wata safa zan sa ba, haka kawai zan cakuɗa in yi?
Gaskiya duba da yanzu kin ga muna cikin zafi. Yawanci ana kamuwa da wannan ciwo na kwalara.
Na'am.
An fi so uwar gida ta wanke hannunta, amma dai fi so ta sa safar hannu irin ta ledan nan, in ta ɗebo da hannunta haka ta duddunƙula shi, ta dai mulmula shi har ya zama ball. To sai ta ɗauko wannan garin fulawan nata, fulawa dai ta kanti da ake amfani da ita yau da kullum. Jefa wannan fulawar tata yana barbaɗa ball ɗin.
Ɗin.
Amfanin yin wannan abu shine yana hana shi idan kin sa a mai ya fashe. Sannan yana sa ƙwai kuma ya bi jikinta sosai ta fito da kala mai kyau.
Shine amfanin da yasa ake sa fulawa.
Shi ne ake jefa ta a zai iya fashewa a cikin ko
Kin ga idan baka sa fulawa ba zai iya ragargajewa, ko kuma ga misali idan aka ce kaskonki yana kamu sai ya riƙa kamawa.
Yauwa, amma wannan fulawar sannan zata sa shi ya fitar da kala mai kyau.
Na'am.
Sai ki samu ƙwanki ki fasa.
Na'am.
To idan uwar gida ta fasa ƙwanta, ni dai a nawa shawarar in ni zan yi nafi ganewa in sa iya gishiri a cikin ƙwaina, saboda kin san in an sa ɗanɗano yana tsinkar da ƙwai.
Na'am. Na eh, gaskiya.
Yana tsinkar da ƙwai kuma kori. Sai ki ɗauko wannan doyar da kika sa ta a fulawa ki rinƙa tsoma ta a cikin ƙwan nan, tsoma ta a cikin mai ki soya.
Na'am.
To da ya ɗan fara ja haka kamar kina suyar doya, yanda kalar suyar doyar ki take ya ɗan yi ja, haka zaki kwashe wannan yam balls ɗin naki.
Na'am. Za kuma ta yi mana bayani da wane irin abu ya kamata ma a ci wannan abun.
To shi wannan yam balls ɗin za a iya cin shi da shayi, amma ni dai uwar gida na zaɓar miki ki yi da lemon kankana.
Na'am. Yaya to lemon kankanan yake domin mu ma mu ɗaura mu je mu yi mu ji yaya, saboda kawai ni tsuma nake in je in ci wannan yambos ɗin.
To da farko To da farko uwar gida zaki samu kankanar ki mai kyau mai zaƙi. Sai kuma wannan irin yauwa, kuma kin ga yanzu lokacin azumi ne, akwai kankana a bakin titi zaki ga ana sai da ita.
Irin mai yashi yashin nan kenan.
Sai kuma ganyen na'ana'a wannan dai wanda ake sa tafasawa a shayi. Ki samu fresh ɗanye mai kyau kankana ana sai
Na'am. A same ta kamar kaina ko kin ga ina da ƙaton kai.
gaskiya gaman dai nawa, amma kamar na fi ki.
Na'am. A'a, ke ai kanki ɗan mitsitsi ne, ka a same shi in aka samu yar mitsitsiyar nan ba tafiya zaki ba.
Yauwa, to sai uwar gida ta samu kankanarta ta yayyanka ta ƙanana ƙanana, sai kuma ta cire mata ƴaƴanta.
Na'am.
Wannan ƴaƴan da kankana take zuwa da shi ta tabbatar ta cire, sai ta samu blender.
Na'am.
In blender uwar gida in tana da blender ko kuma irin grater nan da ake amfani da ita ta markaɗe.
Ta hannu kenan.
Ta hannu kenan. Za ta iya markaɗa kankanarta a ciki ko, amma dai gaskiya da blender ya fi kyau.
Na'am.
Ya fi fitar da lemo mai kyau. Sai ta saka kankanarta da wannan
Wato idan na fahimce ki, a rashin baki da blender ne sai ki da wannan.
sai ki amfani da grater, tunda kin ga ba za a ce kai amfani da iya blender ba, wani ba shi da ƙarfin siyanta.
Na'am.
Yauwa, to sai ta haɗa wannan kankanar da na'ana'a ta markaɗa su a tare. In ta markaɗa ta markaɗa, tabbatar sai yayi laushi wannan markaɗen da ta yi a blender ɗin, ba wai gazar-gazar za ta yi shi ba. Ya danganta da yanda uwar gida take so. In tana son shi da kauri ba sai ta tace ba. A haka za ta bar shi. In kuma ba ta son shi da kauri za ta iya sa rariya in kenan ta bar ƴaƴan kankana bata ciccire su ba sai ta tace. Amma
Za a iya barin 'ya'yan?
ga wadda take da ganda ba za ta iya tsayawa ta ciccire shi ba. Amma dai gaskiya in an bar gaskiya in an bar shi da kauri ya fi kyau.
Amma wanne yafi kyau? In aka cire kuma ƙwallon.
In aka cire ƙwallon kenan sai a yi shi da kauri, ba sai ka ƙara mai wani ruwa daban da bayan in zaka tace ba. In kin ga inda kauri ne ba za ka tace shi ba. Haka kawai zaka bar shi. Sai uwar gida ta zo ta sa siga da flavor. Amma dai muna ƙara jan kunne kar a rinƙa sa garin lemo.
Na'am, dan lemo ya zama hatsari a wannan karo.
To ya zama sai a hankali a wannan.
Na'am, in ma za ki sa sai ki samu mai kyau mai inganci wanda aka yarda da shi a sha.
To sai ki zuba siga, ya danganta in kina so zaki iya lemon ki na roba ki ƙara a kai domin ya ƙara mai ɗanɗano da zaƙi.
Na'am. Na'am.
Amma dai wannan sai kina so kenan. Sai uwar gida ta sa ƙanƙara a bawa mai gida.
Na'am. To babu wani nau'in kofi da za a zuba, ko kuma idan na ɗauko na roba ko kuma a botikin zan kafa baki in sha.
A'a ina.
Ya kamata yake bawa uwar gida wane irin kofi ya kamata?
Gaskiya irin misali in son samu ne a ce ta samu kofin tangaran wannan wanda ake zuba na ƴan gayun nan mai garai-garai, wanda da an kai mai gida zai ga kala ma abin da aka zubo masa a ciki.
Na'am.
Kuma dai uwar gida ta san ita kanta amfanin kankana ga ita.
Da amaran ma tana da amfani.
A tana da amfani, sai sun ɗanɗana za su kira ki a waya su baki labarin wannan lemu.
To shikenan Malama Hafsi, muna godiya, Allah dai ya ba mu sa'a, kuma da fatan amaran za su zabura su yi wannan yambos tare da kuma leman kankana. Hafsi, ayi salama da masu sauraro.
To masu sauraro, assalamu alaikum. Na
Khadija Rabi'in Daba nake cewa ku kasance gobe insha Allah za ku ji mu tare da wata baƙuwar tamu domin mu ji da me ta zo mana, leman ne, kunin ne, ko kuma menene, ko tuwon ne dai. Allah ya ba mu sa'a.